أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala, a yanzu mu tattauna game da mugun abin da yake faruwa a yanzu, ko mu ce wanda ya jima yana faruwa tun bayan shigowar TikTok da mutanen mu suka fara wayewa da shi, na alfasha a aikace a social media. Kafin mu ce komai, mu fara sauraron wannan takaitaccen bidiyon wanda aka ɗauka a wani shiri na live da wasu fasikai mazinata suka yi live a TikTok.
Wallahi bata gaji ba, ka ci gaba.
Da kar ta raina ka, ka kwato kimar
Kar ta raina ka, kwato ma kanka yanci. Kar ka bari mace ta raina ka.
Ina ji maka baya na.
Karya mata bayan.
Rabia, rayuwar ki da haka.
Ko daɗi ne.
Ai Rabi ba ta da mutunci. Ke da Allah ba za a yi shiru ba, kin gama damun mu da surutu tukunna da ni magana ki ce. Har na kawo, ba ku kawo ba?
Ka kawo? Wa?
Na kawo.
Wa?
A yanga.
A yanga? Na shiga uku, kin kawo?
Na kawo.
Kai ki gaya mu.
Yasin, na kawo ni ma.
Kina da saurin kawowa, ba za ki yi ba.
A'a, ba za ki gane ba ne, an daɗe ba a haɗu ba, sha'awan a kusa take.
Ni ma ɗazun nan.
Wai ku yi shiru in ji oga ya gama ne.
Ami, in gana ki.
Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ƴan uwa masu kallo, Allah muku rahama, bayan saurarar yanda waɗannan mutane suka live ko ma gani da ido na nuna alfasha a social media, ba shakka na san cewa kun samu damuwa. Duk kuma wanda ya ga irin wannan zai yi Allah wadai da ya aka yi ma wannan bidiyo ya bayyana. To hakikanin gaskiya, kamar da kuke gani, an yi bidiyon ne live. Dan uwa ya turo mini bidiyon, wanda daga nan bidiyon hankali na ya tashi. Akwai damuwa sosai a ce al'ummar Hausa Fulani sun yi irin wannan lalacewar. Ɓanna ta yi yawa har ta yi girman da mutanenmu sun fara daina bayyana alfasha, afuwan, sun fara daina ɓoye alfasha, suna bayyana alfasha a fili. To yadda matsalar take shine, yanzu abin da waɗannan mutanen suka yi a yanzu, inda a da ne da yanzu kaga mutane sun yi ca a kai ana suka, amma yanzu kaga mutane sun fara yin shiru. Kamar da yanzu bidiyon tsiraici ma da suke fitowa da ake kallon sa a matsayin laifuka, yawaita su zai sa nan gaba mutane ma su daina jin tsoro in an yi wa su daina wani surutu, ya zama common abu. Wannan shine target din makiyanmu. To ka cokam sako na a yanzu akan wannan batu zai fi ƙarfi ne ga wato hukuma, zai fi ƙarfi ne ga hukuma, sai kuma zai fi ƙarfi karo na biyu ga iyaye. Amma hukuma, ba shakka duk lokacin da ka ga wato alfasha ta bayyana a tsakanin jama'a, ana iya yin alfasha a bayyana da jama'a, wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa bayyanar ɓanna irin haka mutane su riƙa yi a fili yana cikin dalilan da Allah zai aiko da cututtuka waɗanda ba a samu ba a cikin 'yan bayanmu. To irin wannan ɓanna wacce take faruwa a yanzu a social media, a zo ana live, ana nuna zina, ana nuna tattauna sharri, idan hukuma ta shiru, duk annobar da ta shigo cikin wannan al'ummar babu wanda ya ba da ya taka rawar gani wajen shigowar ta bayan waɗanda suke yi, saboda hukuma da ta sa ido. Mu sani cewa ɓannar yaɗa alfasha ta fi fa ɓannar aikata alfasha a ɓoye. Dole ne hukuma ta sani cewa Allah ya riga ya ɗora mata nauyi na kula da dukkan abin da zai rusa al'umma. Ba wai gwamnati ta tanadi sojoji ko ta tanadi 'yan sanda su zama suna gadin iyakokin shiga gari, ko suna gadin kasuwanni, ko suna gadin unguwanni da nufin kare al'umma daga barayi ko 'yan fashi ba. A'a, ba wannan ne kaɗai aikin gwamnati ba. Daga ciki har da kare mutuncinsu. Daga cikin kare mutunci shine gwamnati ta yaƙi dukkan ayyukan alfasha da za su bayar ga zubewar mutuncin al'umma, da za a iya nuna wani a ce ɗan ƙabila kaza ne, ɗan al'umma kaza ne, ko kuma dukkan abin da zai iya bayuwa ga wani ɗan iska ya zama guba, ya fesa gubarsa, ya zama dafi, ya fesa gubarsa a cikin al'umma ta yadda wasu ma za su lalace, yara masu tasowa su taso a haka. Yanzu idan ka duba yaran da suke irin wannan live ɗin a yanzu, waɗanda kake ganin su a social media, in ka auna shekarunsu gaba ɗaya ba sa wuce yadda zan baka misali, ko dai tsakanin 'yan shekaru 20 Ko mu ce shekaru 18 abin da ya 25, daga 25 zuwa 40, a iya wannan taƙin mazansu da matansu ba sa wuce wannan iyakar da na gaya maka. To idan kai nazarin shekaru kafin yanzu, ka lissafa shekara 10 baya, irin shekara 15 baya, irin wannan ɓannar akwai ta? Mutum zai iya fitowa live yana yin bidiyo na alfasha irin wannan shekara 15 ba a yi. To a ina suka koya? Sun koyo ne ta hanyar bibiyar wasu shafuka da Turawa, wanda bibiyar shafuka na Turawa masharranta waɗanda suke irin wannan, idan ka duba wato dukkan bidiyoyi da suke yawo ba a bayyane suke a cikin al'umma ba, saboda al'umma tana kyamatar kallon irin waɗannan bidiyoyi. Mutum ba ma zai iya ɗaukowa yaɗa a cikin mutanen mu ba. A iya bayyana social media zaka tara irin waɗannan bidiyo na Turawa ba su yawa a cikin jama'an mu ba. To irin waɗannan matasan su sun koyo daga wajen waɗancan da lokacin da suke koyowa sai wanda ya sa abin a rai ne zai ta bibiya har ya je gano shafin ya je kalla. To ya kake gani yaran masu tasowa su sun samu masu koya musu da yaran su? Na ɗaya, waɗancan sun koyo ne a wajen waɗanda ba yaran su ɗaya ba. Na biyu, sun yi musu nisa, sai sun dinga binciken website ɗinsu, suna ta tambaya kusa bin wasu shafuka, sannan za su gano sai su riƙa kwaikwayon su. To su kuma yaran mu masu tasowa sun samu masu musu cikin harshen Hausa. Sannan gashi waɗanda suke masu cikin harshen Hausa ɗin sun gabace su, al'ummar su ne. Gashi suna yi, za su gansu da kaya irin nasu, suna yare irin nasu, ba maki su ji suna ambatan kalmomin da suka shafi addini irin su rantsuwa da sauransu. Haka za su taso a irin wannan mummunan yanayin da za su ga irin waɗannan shashashan sun yi yawa a social media, waɗancan na yi, waɗannan na yi. To shikenan, daga lokacin sai su fara koyi da su, sai kaga sun taso a irin mummunar turba irin tasu. Da wannan nake cewa wannan shafin kaɗai ƙwaya ɗaya wanda aka bashi yake existing a social media, shi kaɗai zai iya lalata gabaki ɗaya yaran arewa. Wallahi wannan shafin da ake wannan live ɗin, idan gwamnati bata dakatar da shi ta rufe shi ba, ba kuma ta bibi masu yi ta hukunta ba, wallahi su kaɗai za su lalata 'ya'yan Hausawa gaba ɗaya. Saboda me? Idan suna yi, za a ke samun waɗanda su ma za su riƙa sha'awar zuwa su yi. Daga nan gurin sai adadin su ya riƙa karuwa. Ba maki ka tarar da wato akwai irin shafuka irin waɗannan sun fi 100 ko sun fi 1000 ana yi. Tun abin yana ainihin wato karanci har ya zo ya yawa. Idan ya yawa, zai kasance suna ƙara yawan ɗalibai ne, ma'ana waɗanda suke bibiyar su, su ma haka za su taso. Daga nan gurin sai a dasa al'ummar sharrin da ba shi da iyaka. Da haka muna kira ga gwamnati, haƙƙi ne akan gwamnati kamar da za ta ba da tsaro da soja da ɗan sanda akan lafiya da rayuwar al'umma, to dole ne ta tsare mutuncin al'umma. Daga cikin tsaron mutunci shine akwai yaƙi da irin waɗannan da suke ɓata mutuncin matasa, su lalata, su rusa, su taso da wata al'umma wacce take shaiɗaniyar al'umma, wacce bata ɗauki zina, shan giya, ayyukan alfasha a komai ba. Yanzu irin waɗannan kalaman da suke furtawa na rashin tsoron Allah, rashin kunya da rashin tsoron Allah, a riƙa ji a bainar jama'a, matan mutane su saurara, ƴaƴan mutane su saurara, wani irin bala'i ne hakan ba zai haifar ba? Shi yasa zaka ga tarar da cewa mai hikima a yanzu ba zai bar ita sai ba ta wayar hannu ta riƙa shiga social media ba. Duk uban da ya ɗauki wayar hannu ya ba wa ƴarsa ƙarama take shiga social media, duk lalacewa da ta shi ya ja. Haka namijin ma, ko namiji ne ka ɗauki wayar hannu ka bashi Android yake shiga social media ba tare da ka sa masa dokoki kana bibiyar sa ya san cewa akwai tsaro ba, wallahi tallahi duk irin lalacewar da yayi kai ne ka siya. Domin irin waɗannan shafukan sun fi jan hankalin matasa, saboda suna kan gabar da shedan yake angiza su. Da haka idan ɗanka ko ƴarka suka zama gawurtattun mazinata, kar ka tafi ka zagi wani a unguwarku, fara zagin kanka da ka sai wayar hannu ka ba su, sannan ka zagi irin waɗannan shedanin da suke irin waɗannan shirye-shiryen a social media domin yaɗa alfasha a cikin al'umma. Da wannan nake ba da shawara ga gwamnati, hakika gwamnati ta ɗauki mataki. Amma game da iyaye, na riga na ɗan yi tsokaci game da su, shine su ke da kaso mai tsoka na faruwar irin waɗannan abubuwa. Domin me yasa nace suke da kaso mai tsoka? Me yasa irin haka idan tana faruwa, su masu yin abin iyayensu ba za su bibiya su gane abin da suke da wayoyinsu ba? In ma ba su bibiya ba, in dai waɗannan yaran ba 'ya'yan zina ba ne ba su da iyaye, in dai ba 'ya'yan shege ba ne waɗanda ba su da iyaye, dole akwai iyayensu da ƴan uwansu da za su iya kai gani. To me yasa ba za a tsawatar musu ta hanyar da ta dace ba? Aƙalla a ƙwace wayoyinsu. Iya abin da zan iya cewa, bayan zargin da muke da yawa daga cikin waɗanda suke fitowa a social media su yaɗa alfasha 'ya'yan zina ne, da yawa wallahi ba su da iyaye. Wani ko wata sun taso, wallahi tallahi ba su san su waye danginsu ba. Daga sun fahimci 'ya'yan tsiya ne su, su ma babu abin da su iya sai iya shege. Wasu kuma karuwai ne, sun bar gidan iyaye, za su iya komai, idan su ya rufe saboda ba sa tsoron Allah, za su iya aikata komai, ba sa tsoron kowa. To da wannan kenan, kaga kenan kamata ya su matasa da suke bibiyar irin waɗannan shafuka su gane cewa karuwai suke kalla da 'ya'yan zina. Idan kuma har ba haka ba ne ba, to su ma iyayen irin su ne.
Sha'awa abin yake ba su. Da haka duk uba na gari ya yi ƙoƙari ya nesanta 'ya'yansa daga irin waɗannan ayyuka. Duk uban da ya sa wa ɗansa ido yake wannan, to shi ma fasiki ne. Duk uwar da ta sa 'yarta take aiki irin wannan bata tsawatar ba, ita ma fasika ce. Ko da ku ka hada ya ƙi hannuwa, kuna da ɗau hanyar da za ku ɗauki matakin nisan tashi da waya. Kai za ku iya ɗaukar wasu matakai ma na ƙararsa, ku gurfanar da shi a kotu. Kotu za ta iya ɗaure shi. Domin me? Za ku ce ɗanku ne a bana yaɗa sharri a cikin al'umma, kuna neman a hukunta shi daidai da yadda dokar ƙasa ta tanada. Dokar ƙasa ba ta yadda mutum ya kawo abin da zai gurɓata ya lalata tarbiyyar al'umma ba. To saboda haka muna nasiha ga iyaye su ji tsoron Allah, su sa ido akan wayoyin 'ya'yansu. Duk uban da ya samu ɗansa yana irin wannan, ya gaggauta ɗaukar matakin da ya dace. In ya fi ƙarfinsa, bai fi ƙarfin hukuma ba. Idan ba haka ba, wallahi waɗannan masu live suna yaɗa sharrin na alfasha, wallahi sai sun mai da mafi yawan matasa ainihin mazinata. Abu na ƙarshe, su masu aikatawa su sani cewa kafin su zo a matsayin 'yan iska, an yi 'yan iska da dama a ƙarnin su ma. Wannan ƙarnin da muke ciki an yi manyan 'yan iska kuma sun zama tarihi. Sannan su sani cewa da suka fito suna live, abin da suke nunawa, abin da ba a gani a social media ba shi yafi muni. Duk inda suka kai da iskanci, to abin da wasu suka aikata na iskanci wanda ya fi nasu wanda ba a nuna ba shi ya fi muni. To amma a yau tsinuwar da ake musu bata kai tsinuwar da ake waɗanda suke alfasha ba tare da sun nuna ba. Yau waɗanda suke rayuwa a irin gurare su Sabon Gari haka, gurin da kawai banda zinace zinace da shan giya ba abin da ake, ayi luwaɗi, ayi maɗigo, ayi kowace irin ɓanna. To wannan ɓannar da suke yi ba su ɗauka sun sa a social media ba, ba ta janyo musu tsinuwa irin yadda ku kawai magana ce ta fatan baka ta jawo muku ba. To da wannan za ku gane cewa wannan abin da kuke yi na yaɗa alfasha, na ɗaya ba wanda za ku burge, domin abin da kuke aikatawa abin da wani yake ya riga ku aikatawa ne, ko abin da wani ya aikata aikata sama da wanda kuke aikatawa ne, ko dai ta hanyar saban Allah ko ta hanyar biyayya. Domin me? Shi wannan abu da kuke magana akai jima'i ne dai. To abu ne da akuya tana yi, jaki yana yi, kare yana yi, doki yana yi, kaza tana yi, shaho yana yi, babu wata dabba da kai tsutsa ma tana yi. To menene na alfahari da nuna hakan a duniya? Menene na alfahari da nuna hakan a duniya? Kawai dan ka janyo kanka tsinuwa, ka janyo kanka fushin Allah, ka janyo kanka surutun mutane, ku janyo kanku bakin jini. Kawai wannan shine dan ku fusata al'umma musulmai, ku yaɗa sharri a cikin al'umma. To saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirye ku idan masu shiryawa ne. Idan ba masu shiryawa ba ne, muna roƙon Allah ya taƙaita kwanakin ku a duniya. Matukar ba za ku tuba ku daina ba, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gaggauta kawar da ku daga cikin wannan al'ummar, domin duniya ta zauna lafiya, ta huta daga sharrin ku. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.